Malam Abdullahi, barka da zuwa.
Barkanmu dai, ya al'amura, ya ƙoƙari?
Kai ɗan APC ne.
Na'am.
Kuma Rarara mawaƙin APC ne.
Gaskiya ne.
Gashi an yi mashi ca daga mai ce mashi jahili, sai wanda zai ce ke cewa bai kishin arewa, sai wanda yake cewa shi dai gashi nan kawai kuɗi ya saka ma gaba. Kana ganin wannan magana ba ƙanshin gaskiya?
Ba wata ƙanshin gaskiya. Ai abin da kaga ya sa ma na tako na zo wannan kafar, na zo ne akan maganganun da Barista El Zubair yake yi. Ai Barista El Zubair, ka ba mu kunya.
Duk faɗakarwar
A matsayin shi da muke kallon yana da ilimi, yana da hangen nesa, mutum ne mai tunani, sai ya zo ya zubar da kimar shi a daidai sakan.
To dai mene?
Ai idan kana matsayinka na mai jawo hankali, a bar kaza a yi kaza, baka zagi. Ya zaka kama sunan mutum ka ce mai jahili? Ai bai daidai ba. Rarara bana neman komai a gurin shi. Amma bari in gaya ma gaskiyar magana, Rarara hassada ake mishi.
Menene abin hasada?
Hassada ce, kuma halinmu ne na ɗan arewa. Ɗan arewa zai zauna da kai kana cikin baƙin talauci, za ku yi ta mutunci da shi, kuna zaman lafiya da shi, ba wani tashin hankali. Daga ran da ya zama mai kuɗi ko kuma Allah ya buɗe mai wata hanya, to ina mai tabbatar maka ya zama abokin gaba, ya zama maƙiyi, ya zama wanda za a yi ta sukan shi ana tsine mishi albarka. Me laifin Rarara? A waƙan nan da ya yi, ya taimaki al'umma da yake samun kuɗi, ya gina mutane, ya zo kuma ya gina babban masallacin Juma'a a yankin shi. Kuma yana da lokacin da yake warewa da yake raba ma talakawan yankin shi abinci. Kai Barista El Zubair, a ilimin da kake da shi, kai a matsayinka na da kake mai ilimi, a matsayinka na alhuda-huda, me ka amfanar ma mutanen yankin ka?
A iya cewa fa ana ganin in abu ya taso, Barista El Zubair yana faɗakarwa, yana ilmantarwa.
Malam, kai haƙuri, kana yana zuwa yana cika mutane da surutu, kullum aikin shi surutu, yanzu har ta kai ka fara zagi.
Abin da ya taso
Dama idan ganga ta yi zaƙi, ta cika zaƙi, to ƙarshen ta da fashewa za ta yi. Ya za ka zo kalli kamar Rara ka ce mishi jahili? Ai jahili baya waƙa. Ai jahili baya waƙa. Yanzu misali, shi da yake maganar Rarara dan ya goyi bayan Tinubu, a ce wai shine yake goyon bayan ɗan ta'adda. Ba mai goyon bayan ɗan ta'adda. Babu. Ni kaina ba ma buƙatar goyon bayan ɗan ta'adda. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya ba mu tsaro a ƙasar mu Najeriya.
Malam Abdullahi.
Amma bari in gaya maka, an bar hanyar ne. Ai Allah ya ce dama idan ka bar shi, ka gane, sai ya jarabce ka da yunwa da kuma tsoro. Ai laifi muka yi wa Ubangiji. Me ya kamata mu yi? Sai muka tafi daji. Maimakon mu dawo hayyacin mu, mu zo mu istighfari, mu tsaya Allah ya yafe mana akan wannan laifin da muka yi mishi, ya jarabce mu da wannan abubuwan. A'a, sai mu koma muna kallon wai wani shugaba, wani dan adam irin ka wanda bai iya kwana a gidan shi, sai aje dan sanda a ƙofar gida ko soja, sannan yake iya bacci, yake kwana a gidan shi, wai shi zai kawo maka tsaro a Najeriya. Abin da muka koma yi kenan.
Malam Abdullahi, amma idan aka yi zaɓen nan
Sai muke ganin cewa ma wai inda mutum ya je yake neman na abincin shi, wai in bai bar wurin ba yana goyon bayan dan ta'adda. Akan me?
Ana iya cewa
Yanzu Rarara hanyar neman abincin shi ma dan siyasa waƙa, kuma siyasan nan tana da dokoki. A cikin mawaƙan ma akwai dokokinta. Bai zai taɓa yiwuwa ba ka zama karuwan mawaƙi, a ce kai wa APC, kai wa PDP, kai wa SD, ADC. Dole ne idan kai mawaƙin APC ne, mawaƙin APC ne.
Ai
To sai Rara ya runguma hannu, shikenan.
mawaƙi na kowa ne.
A'a, aiki suna da tsari. Kowanne suna tsari. In ka ga mutum yana irin wannan abun, tantal baɗe ne, bai san ciwon kanshi ba ne. Amma idan aka ce yau gashi Rarara ya zo ya yi waƙa ya ce muna goyon bayan ɗan ta'adda, to sai ka kama shi da wannan laifin. Amma haka kawai saboda ƙazafi da neman magana, kawai ka zo ka ce wai Rara jahili ne, saboda kawai ya nemi abinci, ya yi waƙa, yana cin abinci shi kuma yana taimakon al'umma. To Barista El Zubair, da Allah a tambayar da nake maka, gaya min inda aka hana a yi wa wani waƙa domin ka ci abinci a harkar siyasa. Ta harkar rayuwar duniyar nan, idan ka ce waƙar haramun ce, surutun da kake zuwa kake yi a nan ma haramun ne. Ai ba wanda ya gayyato kai ce ka damu mutane da surutu. A matsayin shi na masanin doka, wayar da kan mutane mene? Malam, Qur'ani ya gama wayar mana da kai mu yan arewa. Mun san abin da muke yi.
Ba kowa ke da ilimin
Ba haka ba ne. To shi ma yanzu Qur'ani yake karanta maka? Kaga ya zama Rara yana da ilimin addini, shi yana da na boko. Idan Rara jahili na ilimin boko, shi kuma jahili ne kenan ɓangaren ilimin addini kenan.
A iya cewa fa Rarara shi ya tallata Muhammadu Buhari. An samu matsalar yunwa da rashin tsaro tun lokacin nan. Ba taɓa ganin ya zo ya yi magana ba. Yanzu da ya samu dama, abin da ya kawo cece kuje ɗin nan, ya je majalisa lokacin da mawaƙan kudu suke nuna alhinin su.
Malam.
Lokacin Rarara ya fito yana ta rawa, yana ta bure ɗaiɗe, yana nuna cewa a ƙara zaɓen Tinubu.
Ba haka ba ne, ba wani abu da wani zai zo ya ce zai kwato maka yanci. Bari in gaya maka abin da baka sani ba. Zuwan Buharin da kai magana Rara ya mishi waƙa ya zo, a lokacin ai duk mu idan mu a rufe yake.
Ba cewa muke Rara Buhari ya zo zai taimake mu a ƙasar mu ba, muka saki Allah. A lokacin da Buhari ya zo ba ta abincin muke yi ba, ba ma maganar bom ake yi, ya za a hana zuwan bom. Eh, to kuma sai Allah ya taimake mu, Buhari Allah ya bashi wata hikima, ya toshe ƙofofin da ake shigowa da bama-baman nan. Da bama-baman nan suka daina tashi, maimakon mu gode wa Allah da ya ce wa in shakartum ay la azidannakum, sai kuma muka bujire mu Ubangiji, mu kuma muna zagin shi Buharin, muna cewa ya sa mana yunwa. Waye zai sa maka yunwa wanda ya wuce Ubangijin da ya halicce ka?
Shugabanci
Duk bakin da Allah ya tsaga sai wannan. To shugabanci mu kaɗai ne malam, ka je ƙasar Saudiya, idan ka zagi shugaba, harshen ka ake cirowa tsatsaga shi da reza.
Malam Abdullahi, shugabanci
Mu wani irin taɓewa muke da ita ne ba mu iya barin shugaba ya abin da yake gaban shi kullum ya muci ne mishi albarka.
A iya cewa Shugabannin da an ce idan aka zaɓe ka zaka ba da tsaro, zaka ba gyara hanyoyi, zaka ba da kiwon lafiya. Kana ganin abin da Saudiya take ma mabiyanta, ko in ce talakawanta Najeriya, ana yi?
To su abin da talakawan Saudiya suke wa 'yan Saudiyar, mu talakawan mu na nan suna yi? Abin da aka san mabiyi wa shugaba addu'a Allah ya gyara shi. Su kuma Saudiya kullun shugabannin su abin da suke musu addu'a, addu'a da suke wa shugabannin su kenan. Mu kuma namu kullum muna tsine musu. Ko ɗanka ka haifa kake tsine mai, sai ya kangare, sai ka rasa yadda za ka yi da shi. Balantana jagora. Ka sa jagora a gaba kai ta tsine mishi. Har kunya nake ji in shiga lokacin Buhari, in shiga cikin al'umma, ka ji ɗan arewa musulmi wanda ya taso ɓangaren musulunci, ya san addini, zai kama sunan Buhari kamar wanda ya haifi baban shi, wanda yake kakan shi, ya ɗura mai zagi irin wannan. Wannan abun kunya ne ya wuce wannan. Mu kullum arewa hassada da cin mutunci da ƙyashi shine muka sa a gaba. Kuma ba za mu ga daidai ba in dai ba mu gyara ba.
Abin da ake magana, ina na Rara yana da muryar shi, kuma muryar shi tana tafiya ta waƙa. Ana ji bai taɓa yin wani abu da ya shafi waƙa ba wanda zai nuna cewa muna cikin alhini, amma sai dai a yana cewa Tinubu ba inda bai taɓa ba, gashi har ana ta kama manyan manyan arewa ana ta sha. Kana ganin tunda ku kuna ta jam'iyyar APC nan ba za ku ba shawara ba tunda maganar shi ya faɗi matsaloli ba?
To sai aka ce Sai aka ce maka maganar tsaro dole sai a waƙa ne? Duk mawaƙin da ka ji yayi waƙa akan matsalar tsaro, to shi ma munafiki ne, a siyasa ya sa a cikin harkar. Ai harkar tsaro, idan kana so ka taimaki al'umma, ba a fitowa fili a yi. Zuwa kake ka samu shugabannin nan ka gaya musu gaskiya. Idan kai waƙa, kayi waƙa ne kawai don taimaka talakawan Najeriya daɗi.
Ai, to ai shi mawaƙi Waƙa yake tura saƙon nashi.
Amma ba shawara ka ba shugaba ba. Ba haka bane, ba haka. Ita waƙa tana zuwa da fuska biyu ne. Ko dai ta zo da cin mutunci, ko kuma ta zo da yabo. Abu biyu ne. So in dai za ka yi waƙa akan maganar matsalar tsaro, to dole sai ka ci mutuncin shugaban da yake kai, domin za ka ce bai iya ba, kuma ya bari ana yi. To kaga zai ji zafi. Amma idan kana da hanya, tashi ka je gaban shi, ka je ka same shi. Ka san Rara ya tashi ya je gaban shugaba ko baka sani ba? Ka san ya je ya ga ya roki alfarma ko ba? Shi fa abin nan ya taba shi, an fa kama mahaifiyar shi. Shi akan harkar matsalar tsaro shi balangada ne, domin ya ga zahiri, babu shamaki tsakanin tsire da wuta. Shi yafi kowa sanin wutar. To kuma shi ne zai zo ya ce yana goyon bayan wannan abun? Babu. Yana yin iyayen shi harkar waƙa, kuma yana yi ne wurin neman abincin shi, yanda zai kula da iyalin shi da al'ummar da suke kewaye da shi. Ko ka ki ko ka so, mu ba mu da wani mawaƙin da ya taɓa tasowa arewacin Najeriya ya taimaki al'umma fiye da wani ɗan siyasar irin Rarara. To saboda haka a yi mishi uzuri, ba ka zo fili ka riƙa zagin shi kana cin mutuncin shi ba. Kuskure ne wannan. A matsayinka na wanda muke kallon ka haziki, muke kallon kana da wani tunani na hangen nesa da sanin ya kamata akan shawarwarin da kake ba al'umma. Amma in ya zamanto ka juya, ɗan jarida yana zungura cikin ka, ka fara ashar, ka fara zage-zage, ɗan jarida zai jefa ka a ramin da baka sani ba. Ai malam, ka bar mutum akan aikin shi. Shi aikin barista ya sani, aikin jarida kuma dole a bar wa ɗan jarida. So kai taka tsantsan da ɗan jarida in yana tura ka. To kuskure ne wannan kalmar da ya faɗa. To da haka barista Elizabeth, muna kiran ka da mutunci da girmamawa a matsayinka na uba wanda muke kallon ka arewacin Najeriya, kana da abin da kake iya taɓukawa na faɗin gaskiya da wasu abubuwa. Ka fito ka kira Rarara, ka bashi haƙuri a wannan kafar da ka zo ka faɗi wannan maganar, ka ce kuskuren harshe ne, babu wanda ya wuce, nobody about mistake, in ji Bature. To saboda haka in ka bashi wannan haƙurin, in Allah ya so ya yarda, mu kuma duk shawarwarin da ya kamata a ba Rarara da kuma addu'ar da ya kamata kai kanka a yi maka, a roƙa Allah ya ɗora ku akan gaskiya akan abin da kuke yi, mu kuma Allah da za mu ɗora, za mu ci gaba da yi. Amma kuskure ne muna arewacin Najeriya mu riƙa tozarta ƴan uwanmu, mu riƙa zagin su, alhalin muryarsu tana da ƙarfi, suna iya faɗa a ji. Kaga yanzu kaman kai da Rarara in kuka bige kuna faɗa, to me ribar mu? Ba mu da wani riba. Da kiran Rara kai a waya kace ku haɗa kai, ku zo ku je ku tunkari manyan nan, ku ba su shawarwari, su Dakatar da wannan abin da yake faruwa idan Allah ya ba su iko. Ka gane? To da mun ji daɗi, amma ya zamanto kana faɗa da Rarara, kai da kake ɗan zuwa ka ba talaka haƙuri, ka ba shi shawarwari, ka ba manyan haƙuri, sai ka daina wannan, ka koma kuma kana faɗa da wani wanda shi ma ɗan arewa ne, kuma shi ma dukka dai tafiyar ɗaya ce, babu wani bambanci. To kaga ai mun zama dukan mu mun zama abu ɗaya kenan kawai. Mun dai an daina dukan jaki, an koma dukan tanki. To kaga wannan ba ma san shi. Muna kira a matsayin ku na wanda muke kallon ku da kima da daraja, ku haɗa kanku, ku zo ku taimaki al'umman arewacin Najeriya. Mu ci gaba da roƙon Allah da addu'a, Allah ya yaye mana wannan musifa, domin wallahi ba mai iya yaye wannan bala'in da kake gani, wallahi sai Allah. Allah ne kadai zai iya yaye wannan abun. Tinubu bai iya kwana gidan shi sai da ɗan sanda da soja. Kai barista kana kwana gidanka ba kowa, wata rana ma ka manta ƙofa a buɗe. To kaga kai ya kamata ka tuna cewa lalle akwai Allah, to kuma ka koma ka roƙi Allah ya zo ya roƙa mana, ya zo ya taimake mu. Ka ba ma Rarara shawara, shi ma ya koma, shi ma yanzu Rarara bai iya kwana gidan shi ba ɗan sanda, saboda me? So Allah ya ba shi duniya, ko ba haka ba ne? To irin wa'annan ne zaka ce su zo su kawo mana tsaro a Najeriya? Ai Allah ne kaɗai zai iya yi, shine gagar misali, shine kawai bayani na.
To muna godiya, malam.